Burkina Faso, bayani ya hito cikin réseaux sociaux da farko kamar wani ƙarshe-ƙarshe ne na cewa wai duka ɗan Burkina Faso mai son vizan zuwa ƙasar Amurka ba zai iya ɗaukan vizan shi ba a ambassade kinsu da take cikin Wagadugu, cikin Burkina kenan, sai ya tayi Lome a ƙasar Togo. To abin da ya tada hankalin mutane da yawa 'yan Burkina Faso suke tambayan menene ya faru da haka, sai muka gani iya aiki. Ministirkin harkokin wajen Burkina Faso, dan ya kwantar da hankalin mutane kuma dan ya zamanto ya cewa magana ana kashe ta ne daga manya, sai ya hito shi da kanshi a RTB, gidan tashan su na television na Burkina Faso, yayi bayanin menene sababin kuma menene yake faruwa. Da farko dai ya gaskantar da cewa haka ne, tabbaci ne, ƙasar Amurka yanzu bata ba 'yan Burkina Faso visa a cikin Burkina Faso, wai sai dai sun hita Togo. To in sun tafi Togo ma kenan kuma babu wani tabbaci. Da farko ya ce wannan sun samu labarin nan su ma kai tsaye, kuma nan da nan suka tuntuɓi ambassade kin America da take cikin Burkina Faso don su ƙara samun wannan bayani. Ya ce abu ne wanda Amurka ta nema ta sa ma Burkina Faso pression, kamar ta matsa musu da su yi ma Amurka wani abu, amma Burkina Faso sai suka kiya. Abin da ƙasar Amurka ta so Burkina Faso ta yi mata shine wai cikin zama da yawa suka yi daga tsakanin su amma mahukuntan Burkina Faso da ambassade kin Amurka a Ouagadougou, ko kuma in shi da kanshi ministan harkokin wajen Burkina Faso ya tafi ƙasar Amurka, yana haɗuwa manyan ma'aikatan ƙasar Amurka, su riƙa ce mishi wai suna so Burkina Faso ta riƙa karɓa mutanen da Amurka za ta kora, ba 'yan Burkina ba kaɗai, tunda in kuna tune Rwanda da Ghana har sun amince da wannan abun, ana kawo musu mutane na ƙasashe wanda ba ma 'yan ƙasashen su ba ne, wasu 'yan Afirka ne, wasu ba ma 'yan Afirka ba ne, a zo a sabke musu tunda Amurka ba ta buƙatan su. Burkina Faso, daga bakin ministan harkokin wajen su, suka ce a zama da yawa da suka yi suka tabbatar ma da Amurka su ba za su yarda da wannan abun ba. Yace Burkina Faso ƙasa ce ga duka wanda ya ga dama ya zo, musamman ma ɗan Afirka, tunda Burkina yanzu sun cire visa na duka ɗan Afirka, kyauta ne suke badawa, ba da kuɗi ba suke ba da ta. Yace duka ɗan Afirkan da shine yayi niyya yake so ya zo Burkina Faso kuma shi zai sayi ma kanshi biye da biyon, ya ce wannan Burkina Faso za ta yi maraba da shi. Amma ya ce Burkina Faso ba za ta zama ba hilin da Amurka za ta riƙa tattaro mutanen da bata bukatan su wai ta kawo ma Burkina Faso. Yace sun yi tayi, sun yi tayi da su, amma Burkina ta ce bata yarda da wannan abu ba, tunda abu ne wannan na cin ma zarafin ɗan adam. To ya ce cikin amma matsatsin ne da pression kin da Amurka take neman ta sake ne yanzu suka zo suka ɗauki wannan decision, tunda bayan wasu 'yan kwanaki ne a sun ƙara wannan magana a karo na dubu, ya ce na diyawa bayan sun ƙara magana ya zo kuma muka gani wannan ƙararin wai ba a bayan Burkina Faso vizan shiga Amurka a cikin Burkina, sai dai su ta yi Togo, can ma an ce babu tabbaci. Darasin diplomasi a nan shine da aka tambayi ministan harkokin wajen su, ya ce to menene yanzu za su yi dan su ma su mai da raddi? Yace mai da raddi tabbaci ne suna yi. Amma darasi a nan ya ce Burkina Faso ba za ta tashi ita ma kai tsaye ba kawai ta ce bata ba 'yan Amurka visa. Yace tunda akwai musamman ma babbaƙon mutane Amurkawa wanda suna jin daɗin abin da yake tafiya a Burkina Faso da ƙasashen mu na Sahel, kuma suna son su zo Burkina Faso ko ziyara ko kuma su ma zo Burkina Faso su zamna dindindin. Yace su suna da hankalin akwai wannan alaƙan tsakanin mutane na Amurka da mutanen Burkina Faso, ba za su bi haukan da hukumar Donald Trump kenan da hukumar America take wadan su zo su ma su kawo tarzoma. Yace suna cikin karanta duka situation kin, kuma su ma za su mai da martani cikin hankali da abin da ya kamata. Darasin ba wani abu ba ne na hayaniya. In ka mutunta kanka a diplomasiya, dole a mutunta ka. Na ce so guda, Burkina Faso yau ba wai a ƙasashen Afirka ba ko a ƙasashen Larabawa, a duka duniya babu ƙasar da take hawan Burkina Faso da hayaniya. Shine wannan yanzu ƙara tabbaci abin da suka ma Amurka da iya aiki. Tarzoma ta taso fa a Burkina Faso, ba 'yan kasan su aka kama ba Amurka aka sa su aka so, ba 'yan kasan su aka kashe ba, ba 'yan kasan su aka ma wani abu ba. An ce dai ba a ba 'yan kasan su visa, kuma ana so a tattaro 'yan kasan su wanda suke Amurka ba su takardu su dawo. Amma minister ya hito kai tsaye cikin television yayi bayani, kenan 'yan kasa sun gamsu, sun gane. Idan mun dawo Niger, dan Niger dubu nawa ne yanzu a cikin haɗarin mutuwa? Dan Niger dubu nawa ne yanzu bai ma san yaya ne zai iya samu hukumar shi ta saurare shi ba cikin matsalolin da yake faruwa a ƙasashen waje daban-daban? Dan Niger nawa ne a ƙasashe, musamman ma ƙasashen Larabawa wannan, Libya, Algeria, Mauritania, Sudan da sauran ƙasashen Turawa ake gallaza musu, wasu na cikin haɗarin mutuwa, amma bamu gani ba ministan mu na harkokin waje ya hito ya yi magana a bisan su. Haka muke fatan mu koyi aiki, tunda tafiya ce muke yi tare na ƙasashen na in mun yi mai kyau su ma su ɗauka su koya, mu ma in mun yi mai kyau mu ɗauka mu koya. Aiki gashi nan, minister kin Afirka étrangère kin Burkina aikin da take. Mali mun gani kwanakin baya da suka yi wani aiki da aka fara matsa ma 'yan Mali a Mauritania, minister kin su ya taso yayi magana, kuma aka aika minister ma mai kula da 'yan Mali Mauritania, kuma wannan magana ta kare. Niger muke fatan mu samu minister mai kula da 'yan Niger a ƙasashen waje wanda ya san cewa valeur kin ƙasa cikin valeur kin ɗan adam ne, kuma kare ɗan ƙasa wajibi ne ga hukuma. Allah ya ƙara kawo gyara a wayannan ƙasashen namu na AES.